Masha Allah, masu kallon wannan faifai, da gani ba tambaya. Duk wanda ya san Lamiɗo Fulɓe, Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo, kuma bayan haka shine shugaban ƙungiyar nan ta makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore, kazalika kuma uban kasuwar shanu ta Maliya, wanda duk wanda yake shigowa Abuja in ya lura zai ga inda ake taron mutane kafin ya isa Abuja. In ya lura to nan ne Maliya, ba da gani ba tambaya. Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo, ga ka nan a tantunan mu na lokacin da ake gudanar da wannan aikin hajjin na shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya zo daidai da shekara ta 2025. Muna so ka yi mana sharhi kan wannan aikin hajjin. Na ga wato makiyaya daban-daban sun cika aikin hajjin nan na bana. Abun zan ce ba wai ya ban mamaki ba ne don na taɓa gani, amma na ga kai ɗin sai wannan tawaga ta zo ta gaishe ka ta wuce, wannan ta zo ta gaishe ka ta wuce. Wai ya lamarin yake ne? Shin duk kun tattaro kun dawo Saudi Arabia ne, ko akwai wani sirri ne da ya faru?
To, alhamdulillah, aikin haji na wannan shekara, a godiya ga Allah, musamman ta ma mu Fulani makiyaya a duk inda suke, suna cike da murna domin alhamdulillah a ko'ina Fulani makiyaya sun zo aikin hajjin nan. Duk jihohin da ka duba za ka ga Fulani suna da kaso mai yawa daga cikin al'amuransu na daga cikin alhazan da suka taho. A kowane jiha za ka tarar da cewa Fulani suna da kaso mai yawa. Kuma alhamdulillah, yanda ka ga Fulani su zo su gaishe ni, su zo muna tare da sauransu. Alhamdulillah, mun gudanar da aikin haji tare da su. Ina tare da su kamar yadda ka gani, muna nan mun yi har aikin hajjin nan tare. A ko'ina Bafulatani yake yana cikin jin daɗi. Alhamdulillah, kuma mun ga ni dai a yanda na saba zuwa aikin haji, sai na fahimci wannan aikin haji na bana, duk da akwai rana mai tsanani, amma tsarin yana da kyau. Domin tsare-tsare na jihohi ya yi kyau ƙwarai da gaske. Tsare-tsare na hukumar haji na NAHCON wanda suka yi da tanade-tanade, duk da akwai matsi na maganar wani abin da ake nema na wani takardar Nusuk wanda aka sa, wanda ake nema a samu. Wallahi da wannan tsarin ya yi kyau, don ko Alhaji ɓatawa ya, in yana da babbar waya, idan ya sa wannan Nusuk ɗin zai kai ka heman ko zai kai ka gurin da kuke. Abun tsarin dai kam alhamdulillah. Kuma duk Fulani inda duk ka gansu suna cikin walwala da jin daɗi. Da kuma duk da a baya a cece kuce, wasu suna cewa ai bana Fulani sun taho aikin haji da yawa da sauransu. To, ai Fulani alhamdulillah, Allah ya mana arziki. Domin duk inda Bafulatani yake dama ya je ya sai da dabbobinsa halaliyansa ya zo aikin haji, wannan ba wani abu ba ne. Wanda hakan ya jawo hankalinmu, mun ƙara fahimtar yanayin matsalolin da Fulani suke fuskanta. Abin da muke buƙata jihohi su ƙara akan ainihin aikin haji shine su ƙara ɗaukan coordinatoci da preachers, wato malaman karantarwa wanda suke Fulatanci sosai kuma wanda suke kusa da Fulani. Likitoci kuma mata da maza a samu mana ainihi, a samu mata da maza wanda kuma suke jin Fulatanci. Domin mafi yawa mutanen mutum in yana rashin lafiya ko Bafulatani idan ya zo bai iya Turanci ba, to za a ga da cewa bayani tsakaninsa da likita akwai matsala. Amma idan aka samar masu waɗanda suke jin Fulatanci, to sai ka ga abin ya zo daidai da abin da ake nema. Amma alhamdulillah, a tsarin da ake ciki da ƙoƙarin da aka yi, ba wai mun raina ba ne. Alhamdulillah, abun ya yi kyau, amma muna kira gare su a ƙara. Kuma alhamdulillah, mun kuma ƙara, duk inda na zauna da Fulani daga nan har a koma Najeriya, abin da nake gaya musu, ba abin da ya fi biyayya da bin dokoki, ko daga maganar shigan motoci, maganar shirye-shiryen komawa, da maganar shigan jirgi, da maganar zaman hema, da maganar shigan bangida da sauransu. Duk gaba ɗaya Muna ƙara jaddada musu ba abin da ya fi biyayya da kuma natsuwa a cikin duk abin da suke ciki, ya kasance ba tare da sun tsangwami kowa ba har su koma gida.
Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, abin da zan ce a nan, abin da zan kara da tambayar ka, na ji kusan kamar an nuna damuwa cewa makiyayan sun yi yawa ainun. Don ni ma na gan su, duk inda za ka shiga za ka ga makiyayan nan. Hatta waɗanda aka yi wa wayo ma aka cinye wa kuɗi ma makiyayan ne. Dama haka makiyaya ke zuwa Saudi Arabia, ko kuma akwai zargin da ake wasu daga cikinsu watakila kuɗin nasu na haram ne suka samo suka biya kuɗin aikin hajjin nan. A matsayinka na Lamiɗo Fulɓe, me za ka ce? Shin akwai waɗanda ba mamaki yawan zuwan ya danganci wasu abubuwa da ake zargi na rashin tsaron nan na arewa, ko akwai wani abu ne daban?
To, wato bara a hana mutum faɗan albarkacin bakinsa ba, amma Bafulatani ai a duk inda ka ga Bafulatani yanzu ai mafi yawa ma abin da ya sa aka ɗan sa Fulani a gaba da sauran, saboda dukiyansu ne wanda yake tafiya da shi, suke tafiya da shi a fili. Nawa ake sai da saniya guda ɗaya? A mu a bana saniya dai guda ɗaya, akwai saniya ma wanda muka sayar 3,500,000. Akwai shanu nawa za su biya ma mutum hajji? So don haka wanda suke cece kuce cewa ko 'yan social media ko wasu can maƙiyan Fulani suna ce Fulani sun zo aikin hajji da yawa da sauransu. To ina ji baƙi ne ma akan sanin hidimar aikin haji. Aikin haji wanda duk yake bibiyan al'amarin Fulani su ne suke da himma na biyan kuɗin haji halaliyan su, su taho su zo su yi abin nan. Maganan kuma duk wani abin da harkan wata tsaro ko su dan a danganta Fulani da harkan wasu ɓatanci da sauransu, wannan bara a hana mutum faɗan albarkacin bakinsa ba. Wanda yake son ya zagi Fulani ko ganin cewa ya gan Fulani suna limanci a harami zai zage su, ko a ina ne, ko a wani jam'i ya gansu, ko wani irin ibada ya ga suna yi, zai iya zagin su, don saboda dama tun fin azal ya ƙudurta a ransa baya son Fulani kuma bare taɓa son su ba. Wannan bai dame mu ba, amma kowa dai ya sani ga Fulani suna da yawa. Fulani kuma sun zo aikin haji, kuma za mu ci gaba da zuwa aikin haji insha Allah. Babban abun kira na a Fulani a nan shine Fulani a kasance masu bin doka da oda, masu kuma ba da haɗin kai ga hukumomi, masu gudun duk wani abin da zai kawo ɓatanci ko duk abin da zai kasance barazana wa ƙasa. Wannan su ne muke ƙoƙarin raba Fulani da su, da duk wani zarge-zarge, da duk wani ɓatanci, da duk wani abin da za a iya haɗa kai da su a yi wani abu mara kyau. Wannan shi mai su ne muke ƙoƙarin hanawa Fulani, wanda kuma insha Allahu, ina ji insha Allahu mafi yawa wanda za a ga ya biya kuɗin aikin hajjinsa ya zo ne ya yi ibada, kuma in ya koma zai ci gaba da biyayya wa da gwamnatocin ƙasa da kuma hukumomin ƙasa, ina ji insha Allahu.
Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, a nan za mu iya cewa kusan kowa yana nan yana ta addu'a. Na ga ana nema wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wata hira da muka taɓa yi da kai, ka taɓa mara baya na haɗin kai a arewacin Najeriya tsakanin mutanen arewa, musamman ma Hausa Fulani ɗin nan da ake magana. Ga wasu nan sun ɓullo suna kawowa maganar Hausawa daban, Fulani daban. Na san kana jin irin waɗannan abubuwan, kuma ana misali da kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyoyin makiyaya. Wasu suna cewa to su ma a kafa ƙungiyar Hausawa zalla mana. Alhali kai kana cewa Hausawa da Fulani mutane ɗaya ne, tare ɗaya suke, komai tare suke a arewacin Najeriya.
Idan har akwai wani wanda yake da wani ra'ayi ko kuma wata wanda take da wani ra'ayi nata na daban, amma ina buƙata fa ka sani cewa maganar Hausa Fulani, maganar Fulani daban, Hausa daban, duk wannan maganar banza ne. Duk wanda ka ji yake nema kawo irin wannan abin nan, ina ji bai san da asali daga ina ne ma'aifin shi ko ma'aifin shi ta fito ba. Domin babu yanda za a yi ka raba hanta da jini. Al'amura na Fulani da Hausawa a Najeriya abu ɗaya ne, wanda yake kuma tsiro da wannan maganar koko yin irin wannan maganar koko yin irin wasu kalamai irin wayannan Ganganci ne wanda kuma mu ba ma tare da shi. Abin da kawai muka sani, Fulani da Hausawa da yan da suke abu ɗaya ne, kuma a ci gaba da zaman lafiya. Idan wasu suna ƙoƙarin rarraba kawunan mutane da sauransu, to ina ji addu'ar wanda za mu musu, Allah ya shirye su, Allah ya fahimtar da su addini. Domin ba wai raba Hausawa da Fulani suke ba, ina suna katsalandan ne da addinin Musulunci nake gani.
Yawwa, wato Dr. Alhaji Bello Bodejo, kai ra'ayinka shine masu kawo wannan kamar suna faɗa ne da haɗin kan musulmi ko masu son zaman lafiya a arewacin Najeriya?
Dama babu yanda za a yi ka zo ka samu ƙasa tana a dunkule, mutane suna a dunkule, ana zaune guri guda, kuma ka zo ka kawo maganan wannan daban, wancan daban. Wannan kuskure ne. Wannan wani abu ne wanda yake aka tsiro da shi koko ko don son wani rai, koko a'a an ba wa mutum kuɗin data ne da sauransu don saboda ya riƙa irin wannan abubuwa. Ni ban ɗauke shi ma wani abu ma. Abinda duk suke yi maganar rarraba kawunan mutane, wallahi ban ɗauke shi da muhimmanci ba. Wanda kuma nake kira ga ainihin hukumomi da su sa kai, sa ido ga irin wayannan mutanen da masu kiraye-kirayen rarraba kawunan mutane, hukumomi su sa ido domin a tabbatar da cewa ba a ba su dama sun cimma burinsu abin da suke so ba. Kafa ƙungiya tana da kyau, amma ba za a kafa ƙungiya na ƙabilanci wanda za a ce a wannan ƙungiya babu wani a ciki ko kuma wani a ciki. Akwai ƙungiyoyin Yarbawa, akwai ƙungiyoyin Inyamurai, akwai ƙungiyoyin Fulani da sauransu. To in dai da aka ce a kafa wata ƙungiyar Hausawa da sauransu, wannan akwai kyau. Amma kuma maganar cewa maganar Hausa daban, Fulani daban, wannan wani abu ne kuma na daban, wanda kuma mu bara mu kasance a cikin irin wannan abin.
Yawwa, ina ga kamar akwai wani Awwal mai bege Cikaji wanda ya ce Hausa da Fulani 'yan biyu ne masu mabambantan harshe da fahimta. Ina jin akwai wani kuma S Nuhu wanda ya ce wallahi ƙarya yake, Hausawa daman Fulani daban, Hausawa daban. Alhaji Bello Bodejo, kaji wanda ra'ayin akalla mutum biyu daga cikin masu kallon wannan faifai kai tsaye.
Ai abin da nake cewa shine mutum ba za ka hana shi ra'ayinsa ba, amma idan har aka cewa a bincike ne ma, a je a bincika mana, tarihin nan yana nan fa. Maganar hana cewa Hausawa daban, eh haka ɗin ne, Hausawa daban, Fulani daban. To amma aka ce Hausawa da Fulani su yi tashin hankali ne, masu wanda nake bibiyan su a social media da sauransu, wannan kiraye-kiraye ne na tashin hankali, kiraye-kiraye ne na maganganu wurin marasa daɗi a cikin abubuwan da suke kiraye-kiraye da sauransu. Yawa na bambanta kabilu kan dama ai daban-daban. Ko a Fulanin da kake ganin su Fulani makiyaya, ni a ƙaramin sani na na san kabilar Fulani wanda ba rai gaza 70 ba. Abinda mutane ba su sani ba, ai suna gani ba Fulatani ba Fulatani, to amma ba Fulatani nan akwai jinsi jinsi daban-daban daban-daban a cikin Fulani. To a kaga kenan a cikin Fulani. To don haka ma in aka ce akwai Hausawa daban, yes, barin yi musu ba cewa babu Hausawa ba. To amma da aka yi Allah tsaga Hausawa, ya yi su wani ɓangare ne na daban, wata duniya daban, ya yi Fulani duniya daban, koko ya yi su a guri guda sun yi auratayya ko su suna cuɗayya koko suna guri ɗaya. Wannan shine babban abin dubawa. Ba na ra'ayi a tsaurara wannan ra'ayi mai tsanani cewa a'a a kawo wasu kalmomin da za su kawo ƙiyayya tsakanin Fulani daban da Hausawa daban. Wannan kuma abu ne na daban. Allah ya sani Fulani musulmai ne, Hausawa musulmai ne, duk musulunci ake wa ibada da sauransu. Ai na gani da cewa ko da ma wani kabila ne da daban, ba ma Hausawa ba, ko da wasu kabilu ne wanda in suna ibada musulunci ya haɗa mu da su, ai an zama abu ɗaya. Balle kuma Hausawa da Fulani ai akwai auratayya a tsakaninmu.
Alhamdulillah. Alhaji Bello Bodejo, kusa da ƙarshe, na san kana da ra'ayin cewa ko da 'yan ta'addan ne ba wai duk makiyaya da ke daji suke faɗawa wannan harkar ba. Akwai kalamai da kake nuna cewa akwai dai ɓata gari dai a cikin, ba za a rasa wato wake ɗaya ne kan ɓata gari haka, irin wannan maganar da kana yin ta sai wasu suke fassarawa da cewa kai kanka kana marawa waɗannan masu yin ta'addancin baya ne ko kana jin tausayin su. Me za ka gaya masu ma wannan tunanin?
Allah ya sani, duk mai bibiya na ya kamata ya mun adalci. Ni ban taɓa goyawa wani ɗan ta'adda baya ba, ko in ce wani abin da wani yake yi daidai ne. Duk wani mutum, duk cikin wasu kowane irin kabila za a iya tarar da cewa mutane 'yan ɓata gari, wanda mutane ɗan ɓata gari 'yan ɓata gari ne, wanda kuma babu daɗi ne, ba kuma daidai ba ne mutane a je a faɗa ma wasu mutane kawai ba gairan ba dalili, don wani dalili ko a'a don wani son rai da sauransu. Wannan ni bana goyon bayan wannan, kuma ban taɓa goya ma wani ɗan ta'adda baya ko in goya ma wasu masu irin wannan tunanin baya ba, babu. Amma idan na yi magana, a dukkan maganar, a duk yanda maganar take, mutum yana iya canja ta, amma kuma ba ra'ayina ba kenan.
Yawwa, to ina ga a ƙarshe, Alhaji Dr. Bello Bodejo, ko kuma kusa da ƙarshe ma gaba ɗaya. Yanzu kana nan lami lafiya, ni dai na ganka lafiyar ka kalau, gashi kuma kana wajen aikin haji. Wani lokacin a jika a kotu, wani lokacin dai ga abubuwa iri-iri. Me za ka ce wa masoyanka da ke fiye da ma Najeriya, a yankunan Afirka da duk inda makiyaya suke?
To, maganar cewa alhamdulillah, ni dai lafiya na kalau, babu abin da ya same ni, lafiya na kalau. Kuma maganar cewa a ji ni a kotu, a ji ni abin nan, duk wani mutum musulmi wanda ya yarda da jarrabawa, to wannan ne na yarda da duk wani abin da Allah ya kawo mun jarrabawa ce. Kuma ma wannan wani abu ne wanda ya wuce, wanda ba na so in yi magana a kan shi, ya riga ya wuce, bai kamata ma ba in yi magana a kansa. Lafiya na kalau, kuma kowa da kowa lafiya kalau, yan uwana da sauran makiyaya muna nan lafiya kalau, babu wani damuwa.
Yawwa, duk da na ce Alhaji Bello Bodejo, kusa da ƙarshe akwai wannan malamin Yakubu Muhammad wanda yana ɗaya daga cikin masu yada kamfen na ƙungiyar Hausawa zalla ɗin nan. Duk da dai ban ga inda ake taron ba, yake cewa mu Hausawa ba 'yan ta'adda ba ne, don mu ake kashewa. Shin Alhaji Bello Bodejo, a ra'ayinsa ku makiyaya ko ku Fulani, me yasa kuke kashe Hausawa?
Ni ban san da wannan maganar ba. Ya kamata wannan tambayar a samu jami'an tsaro su ansa ta. Amma kamar yadda na gaya maka, ba ma goyon baya a yi ma wani ta'addanci, ba ma goyon baya a yi ma wani mutum kisar gilla, ba ma goyon baya kowane irin ta'addanci. Hukumomi ya kamata su dinga ɗaukan mataki a duk irin waɗanda za su iya kawo wani tashin hankali ko kuma abin nan.
Yawwa, to alhamdulillah, ina ga kusan ƙarshe wani Sallawa Hassan ya ce masha Allah, muna kallo daga ƙaramar hukumar Warji a jihar Bauchin Najeriya. Wato wannan mai fatan alheri ne. Yawwa.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya taimake mu.
Yawwa, to shikenan, Alhaji Bello, me kake fata wannan gashi na aikin haji dai ya kusa ya kawo ga ƙarshe, ana nan ana jifa, ana abubuwan da suka dace. Me za ka ce wa Fulani ko in ce makiyaya, da yake dama ƙungiyar makiyaya, in mutum yana da shanu an ce zai iya shiga wannan ƙungiyar ma, ba sai lalle ya zama ma Bafulatani, wani ma baya jin ma harshen, ina jin kuna tare da irin waɗannan mutane, Alhaji Bello.
To alhamdulillah, aikin hajji ya zo ƙarshe, Allah ya ƙara mana nasara ga duk wani abin da muka sa a gaba, Allah ya sa mun yi ibadunmu lafiya, Allah kuma ya ƙara sa mu sa a gama lafiya.
Yawwa, wato wai abin da nake nufi, Alhaji Bello Bodejo, shin wayanda suke hulɗa da kai Fulani ne kawai ko kuma akwai kowaye ma zai iya hulɗa da kai?
To ai ni na mutane ne, kamar yadda ka gani yanzu ai ga kowa da kowa ka same ni muna tare da mutane, kowa ma yana wani ni kam.
Alhamdulillah. Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo, mun gode ƙwarai, sai mun sake samun dama za mu sake wata zantawar in Allah ya yarda.
Mun gode ƙwarai da gaske masoya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.